Cikin garin Makka, ballantana su yi sallah a masallacin Ka'aba, ballantana su yi tawafi, ballantana su yi sa'ayi. Humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. كاغا هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام. Sun hana manzon Allah da sahabbai su shiga ɗakin Allah, sun hana su shiga ɗakin Ka'aba. To a nan gurin dukkanin su waɗannan malamai guda biyu, babban abin da ya jawo sabanin fassarar su shine wasa'a fi kharabiha. Wanda dai ya hana a shiga ɗakin Allah ɗin ayi ibada yana ƙoƙarin rushewa ne. To menene ma'anar rushewa ɗin? Domin akwai al-kharabul hissi, akwai al-kharabul ma'anawi. Al-kharabul hissi a rusa masallacin, a rusa ginin sa ba a gani. Al-kharabul ma'anawi ga masallacin amma a mayar da shi kamar wani wurin tarihi, an hana mai ibada yayi ibada a ciki. Shi ma sa'a fi kharabiha. Kafaran Makka duk da ba su yi yunkurin rusa ɗakin Ka'aba ba a tarihi, to amma fa abin da suka yi na hana manzon Allah ya je yi umara lokacin da ya zo a shekara ta shida aka yi sulhun Hudaybiya, ƙoƙari ne na rushe ɗakin Allah, ma'ana hana mutane yin ibada a ciki. Ina fata an fahimta. Kuma shine Allah ya hikaito a can cikin suratul Fath, humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla. Shine kuma Ubangiji ya ƙara ambatarsa cikin nan cikin suratul Baqara da yake cewa menene wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Wato fitar saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Wato hana mutane shiga musulunci, hana mutane su zo ɗakin Allah su zo su yi dawafi ko su yi sa'ayi ko su je wurin su yi sallah, wannan shine mafi girman laifi a wajen Allah sama da kisa da kuke tuhuman cewa wani yayi kisa. Ina fatan kun fahimta. Wal fitnatu akbaru min al qatl. Wato fitina kuwa shine kafirci ko shirka, ai ta fi girma sama da kisa. Dan saboda haka kaga kenan al kharabul ma'anawi shine abin da kafiran Makka suka yi. Waɗancan ku sun yi al kharabul hissi. To yana daga cikin mu'jizar Qur'ani, in ka fassara shi kan waɗancan yayi, in ka fassara shi kan waɗannan yayi, in ka fassara kan duka biyun cewa ayar ta nufaci haka duk yayi. Domin kowane ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu sa'a fi kharabita. To sai mu zo kan kalmar ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Ula'ika su waɗancan, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Suka ce khabarun ma'anahu insha, labari ne, bai dace ba su ce za su shiga masallatan Allah sai suna jin tsoro. Kamar labari ne amma ma'anarsa kada ku bar su shiga inda masallacin Allah yake face sai a tsorace, sai a firgice, sai tare da yarjejeniya, ku hana su sakat, umarni da ake muku. Masu wannan fassara suka ce abin da zai goyi bayan wannan fassara, a shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai je aikin haji ba, ya tura da Aliyu da Abubakar Siddiq da waɗansu sahabbai su je aikin haji, ya ce a ba da shela daga yau sai yau, Allah ya hujjanna ba'da al'ami mushrikun, kar wani mushriki da ya kara zuwa zai aikin haji irin nasu na jahiliya. Wa Allah ya tufanna bil baiti uryan, kar wanda ya sake zuwa ya ce zai yi dawafi a ɗakin Allah cikin tsirara. Su Ali bin Abi Talib mazajen fama suka ba da wannan shelar, suka ba da wannan notice din, kar wanda ya sake zuwa daga bana. Kaga shine ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina lahum fid dunya khizyun. A ce a garin su an hana sun abin da suke so, ba za su fito su yi dawafi tsirara ba, ba za su fito su yi aiki na gargajiya ba ɗakin Allah ba, ya zama kaskanci ba. Lahum fid dunya khizyun, in ba su tuba ba, wa lahum fil akhirati azabun azim. A ranar tashin kiyama kuma suna da azaba mai girma. To sai Allah ce
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ubangiji ce walillahi al-mashriqu wal maghribu, ga Allah madaukakin sarki mahudar rana take, haka gare shi ne mafadarsa take.
Mallakarsa ne mahuda din ko mafaɗa. Dan haka fa aina ma tuwallu, duk inda aka juyar da ku, fa samma wajhullah, a nan ne alqiblar Allah take, a nan ne yardar Ubangiji take. Wannan aya malamai sun karkasu wajen fassara. Waɗansu malamai suka ce tana magana ne a matakin farko na shar'anta sallah. Da can da aka shar'anta sallah ba a ce dole ga alƙibla da zaka kalla ba, duk inda mutum ya ga dama ya kalla tayi. Sai daga baya ne aka iyakance cewa Baitul Maqdis za a kalla, daga baya aka canja daga Baitul Maqdis aka zo ana kallon ɗakin Ka'aba. Matakin farko duk inda kaga dama ka kalla, walillahi al-mashriq wal maghrib. Idan mun ɗauki wannan ra'ayin, kaga a nan wannan aya an shafe ta kenan. Fassara ta biyu, fassarar malaman da suka ce wannan aya tana magana ne ga mutumin da alƙibla ta ɓace masa, yayi tafiya sai ya manta ina alƙibla take, bai ga wanda zai tambaya ba, ga lokacin sallah yayi. To wannan duk inda Ubangiji ta'ala ya kaddara masa ya kalla, ya ji ya nutsu a zuci nan ne alƙibla ya kalla ya sallah, sallarsa ta yi. Ko da ko bayan ya gama sallah wani zai zo ce ina ka kalla, ya ce nan, ce ai yamma ka kalla, ga gabas, ai nan ne inda alƙibla take. Sallarsa ta yi, ba wajibi ba ne ya mayar, in ya ga dama ya mayar, in ya ga dama bar ta haka, ba wajibi ba ne mayarwa. Ina fata mun fahimta. Kaga nan fa yana ma tuwallu fa thamma wajhullah. Dan wadansu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi sun yi tafiya, sai alƙibla ta bace musu, sai suka yi saɓani, wani ya ce nan ce alƙibla, wani ce a nan ce alƙibla. Wanda suka ce nan ce suka kalla suka yi, wanda suka ce nan ce suka kalla suka yi. Da suka je inda suka samu kansu a cikin sarari sun gane yanzu sun fita daga cikin ɗimuwa, sai suka ga ashe su dukan ba wanda ya kalla alƙibla. Suka je suka faɗa manzo Allah, manzo Allah bai ce kula ba, shikenan ta tafi. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah inna Allah wasi'un alim. Da haka duk inda ko kalla duk ɗaya ne. Ra'ayi na uku ko fassara ta uku, fassarar malaman da suke cewa ayar tana magana ne akan mutumin da yake yin sallar nafila akan dabbar abin hawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yin sallar nafila akan abin hawarsa duk inda dabbar ta kalla wajen tafiya. In zai buɗe nafilar zai tsaya ya buɗe ya fuskanci alƙibla, daga nan sai ya saki akalar dabbarsa, akalar raƙuminsa duk inda ya kalla, gabas, yamma, kudu, arewa, ya halatta in sallar nafila ce. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah inna Allah wasi'un alim. Ina fata an fahimta. To akwai wata magana a nan ta Ibn Kathir, takaitacciya ce, ba ta da tsawo, amma tana da muhimmanci wajen fassara wannan ayar, saboda a nan gurin ne waɗansu daga cikin masu son rai suke fassara Alqur'ani da cewa ai duk inda kake Allah na nan, gabas da yamma, kudu da arewa. Ma'ana ba shi halatta ka tabbatar da cewa Ubangiji ta'ala na sama kamar da ya tabbatar kan al'arshin sa. To wannan littafin Ibn Kathir ne ya ce Ibn Jarir Tabari ya ce waɗansu malamai sun ce bal anzalallahu hadhihi al-aya qabla an yufrada at-tawajjuh ila al-Ka'ba. An farlanta an saukar da wannan aya ne kafin a tilasta mutane kallon ɗakin Ka'aba. Wa inna ma anzalaha li yu'allima nabiyahu sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu. Allah ya saukar da ita dan ya sanar da annabinsa da sahabban annabi din anna lahum at-tawajjuh bi wujuhihim lis-salati haythu sha'u min nawahi al-mashriq wal maghrib. Ya halatta su kalli duk inda suka ga dama cikin sallah, yamma ko gabas. Li'annahum la yuwajjihuna wujuhahum wajhan min zalika wa nahiya, dan ba inda za su mayar da fuskar su su kalla a kowace nahiya ce, illa kana jalla sana'uhu fi zalika alwajhi wa tilka nahiya, fa sai Allah yana inda suka kalla din, yana wannan ɓangaren da suke. Li'anna lahu ta'ala al-mashariq wal maghrib, dan gabas da yamma dunna Allah ne, wa annahu la yakhlu minhu makanun kama qala ta'ala, domin Allah madaukakin sarki babu inda babu shi, ko ina yana nan. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Qalu, su malaman suka ce thumma nusikha zalika bil fard alladhi farada alaihim at-tawajjuh ila al-masjid al-haram hakaza. Sannan daga baya sai aka iyakance cewa ɗakin Ka'aba kawai za a kalla ayi sallah, aka soke cewa ka kalli inda ka dama. Wa fi qawlihi, na Ibnu Kasir ke bayani cewa maganar waɗancan malamai da suka ce wa annahu ta'ala la yakhlu minhu makanun, babu bigiran da babu Allah, Allah yana na ko ina, in arada ilmuhu ta'ala, in yana nufin ilimin Allah, in arada ilmuhu ta'ala, in yana nufin ilimin Allah, fa sahihun, wannan ya zama ingantaccen magana, ilimin Allah yana ko ina, ko a sama ko a ƙasa. An gane ku? Fa inna ilmahu ta'ala muhitun bi jami'il ma'lumat, domin ilimin Allah yana kewaye da dukkan abin da ya kamata a san shi. Wa amma zatuhu ta'ala, amma zatun Allah ta'ala, fala takunu mahsuratan fi shay'in min khalqihi, ba yanda za a yi ta tattaru a cikin wani halittarsa, ka ce ga ta a ƙasa a wani wuri, ƙasa na kewaye da ita, ko wani ɗaki na rufe da ita.
Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka ɗaukaka wanda take mai girman gaske. Ma'ana kaga wancan tafsiri na yan bid'a tun da sai yan bid'a sun yi shi, kuma Ahlus sunna sun ba su martani. Kuma wannan al-Imam Ibn Kasir kenan, Abul Fida Ibn Kasir, ba dai malamin da zai ce bai san wannan tafsirin ba. Malamin suna cikin malamai karni na takwas, ya mutu shekara ta 774 bayan hijirar manzon Allah. Yau muna shekara 1400 da wani abu, ma'ana ya bar duniya kusan shekara 800 baya. Ballantana ka ce ba wahabiye ne, ballantana ka ce a'a wane ne, ballantana ka ce wane ne shi. Kuma tafsirin Ibn Kasir ke wa wance ce ulaika aba'i faji'li bi mislihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. Ulaika aba'i, waɗancan su ne salaf ɗinmu, magabatanmu, faji'ini bi mislihim, in ka isa zo mun da irin su mana. Idza jama'atna ya jarirul majami'u, in wata mahada ta hada mu, kawo mun magabata irin nawa. Wa kake da su a tarihi masu kyakkyawar fassara irin wannan, ba gurgur fassara irin ta yan bid'a ba. Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah, duk inda kuka fuskanta a nan yaddan Allah take. Inna Allah wasi'un alim, Ubangiji mai yalwa ne kuma masani ne. Wa qalu ittakhadha Allah walada, kafirai suka ce Allah ya riƙe da. Eh, an karanta. Wa qalu ittakhadha Allah walada, kafirai suka ce Allah ya riƙe da. Wannan kalmar guda ɗaya martani ce ga kungiyoyi guda uku, Kirista da Yahudu da kuma kafiran Makka na Larabawa. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Kafiran Makka suka ce kuma al-mala'ikatu banatullah. Da Allah ce qalu, yana nufin su duka uku sun ce ittakhadha Allahu walada, wa Allah ya riki da. Ya hikaito maganar su kenan, sai ce subhanahu, to a nan raddi ne, tsarki ya tabbatar masa. Ballahu ma fi samawati wal ard, shine mamallakin sammai da ƙasa, abin da ke cikin sama da ƙasa mallakarsa ne. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda. Kullun lahu qanitun, gare shi gaba ɗaya suke yin da'a. Kafirai su yi da'a ala tilas, da'a da babu lada. Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u zilaluhu an al-yamini wash-shama'il sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Inuwar mutum ko ya ki ko ya so, da safe sai ta yi wa Allah sujada, da yamma ta yi wa Allah sujada, ko shi ya ki da gangan jikinsa. Kullun lahu qanitun badi'us samawati wal ard, shine ya kage halittar sama da kasa ba tare da ya ga sample a wurin wani ba, ba tare da ya kwaikwaya a wurin wani ba. Shine badi'us samawati wal ard. Wa idza qada amran, idan yayi nufin zartar da wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To yakan cewa abin kasance ne, sai abin ya kasance. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.